Shi tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta Tsakiya ya ce shi ne ɗan takara. A baya mun ji yadda kotu ta yi hukunci cewar hukumar zaɓe ta sanya sunanka a matsayin ɗan takara na jam'iyyar NNPP. Kamar wani hali ake ciki dangane da wannan batu?
Eh to, ni ina ta mamaki shi wannan ɗan uwa nawa, lokacin da aka yi bar takara, aka bani takara, sai ya min waya ya ce min da Allah ya kira ni ne a matsayin ɗan uwa, yana so ya bani shawara kan ɓata lokaci na, kan kashe kuɗi na, in wani wahal da kaina, tunda shi ne ɗan takara, ba za a canja shi ba, shi ne zai takara. Sai na ce a wace hujja? Ya ce shi chairman na hukumar zaɓe sun aiki da shi lokacin da yake ministan ilimin nan, mutuminsa ne shi, sun magana shi akan ba za su canja shi ba. Sai na je sai na magana da lauyoyinmu na jam'iyya, suka ba sai suka yi dariya, suka ce ai akwai doka, shi ba shi ne doka ba, bai isa ba shi chairman na INEC. Saboda haka sai aka shiga kotu. Muka ce to, tunda gashi ya bar, ya rubuta wa jam'iyya ya ce ya bar jam'iyya, ya rubuta wa INEC ya ce ya bar takara, ya rubuta wa Senate ya ce ya bar jam'iyya, yanzu ya koma wa wacce jam'iyya, kuma shi ba ɗan takara ba ne. Ya buga a duk duniya an gani, ya faɗa a BBC, ya faɗa kowa. Saboda haka tunda ya bar jam'iyya, kuma ga dokar zaɓe abin da ta ce, abin da dokar zaɓe ta ce, idan mutum ya mutu ko kuma ya bar jam'iyya, to shi kenan jam'iyya za ta mai da wani ɗan takara a cikin kwana 14, za ta fitar da ɗan takara ta miƙa wa INEC. Saboda haka jam'iyyar mu kafin kwana 14 nan aka fitar da ni, ba ma nan aka yi min magana, aka fitar da ni, delegate suka haɗu, kowa aka yi, akwai hotunan sa nan da komai, aka yi takarar nan, na fito wani ɗan takara. An takarar nan tsakanina da Musa Nuhu Yankaba, ya tsaya takarar, na tsaya takarar nan, na samu nasara, aka tabbatar da ni, aka rubuta wa INEC, aka kai wa INEC, ta sa stamfi ta karɓa cewa ni ɗan takara. Ba su canja ba duk da haka, aka sunan shekaru na kai, sai suke INEC sai ta yi appeal, saboda shi chairman mutuminsa ne, shi kuma ina jin chairman ya jahilci doka tunda ba lauya ba ne. Shi kuma ina ganin shi wannan dan uwana ko idonsa ne rufe ko kuma ya faru ban sani ba, ko da na sani yake ba jam'iyyar nan ba da wata kan ba, ban sani ba. Sai suka je suka sa INEC sai ta yi appeal, aka je appeal court. Wannan Federal High Court muka je muka yi nasara da su cewa a ina ai guideline na INEC bai fi ƙarfin Electoral Act ba. Shi wannan tsarin mulki na election bai fi ƙarfin Electoral Act ba, sannan kuma bai fi ƙarfin constitution na ƙasa ba, shi tsarin mulkin zaɓe na ƙasa, tsarin mulki na ƙasa. Shi Electoral Act abin da ta ce, idan mutum ya mutu ko kuma ya yi resigning ya bar jam'iyya, za a canja, wanda shi muka yi. Sannan constitution, shi tsarin mulkin zaɓe na ƙasa, abin da ya ce, ba wata jam'iyya da za ta tsaye da ɗan takara sai ɗanta. Mutum ba zai tsaya a cikin jam'iyya takara a jam'iyya ba sai ɗanta ne. Shi kuma yanzu ya zama ba ɗanta, mutum da ya bata, kuma ya rubuta mata jam'iyya ya bata, ya rubuta a INEC ya bata, ya rubuta Senate ya bar jam'iyya. Kaga ba dama ya takara a ƙarshen ta. To wannan shi ne tsarin mulkin ƙasa ma, wanda shi ne komai ƙarfi. Sannan ga wannan hukuma, shi da aka je kotu, kotu ta ce to ai wannan ta bulala, ta wasu lauyoyin ma INEC bulala, ta gagga musu maganganu, ba ku da hankali, ya za a yi abin da ya haife ka kace kai ne ubansa? Ai wannan Electoral Act ta haifi INEC. Sannan wani guideline na INEC, ku ce dan guideline ta ce kaza, guideline din me? Ku je a sa sunansa, shine ka'ida. Wannan shirme kuke, ba ku yi amfani da ku lauyoyi har ma aka kotu ta ce da lauyan, kai lauya ne ko ka san abin da kake, ka zo ka kawo wannan kara. Ta musu bulala. Da aka koma, tunda sun riga sun ja layi, su ba su yadda, kuma ina jin ko da wani cuku-cuku da suke, ko da wani abu da suke taka suke so su yi, sai suka yi appeal, suka tafi appeal court. Da aka je appeal court, appeal court ta maimaita wannan abu. Muna nan a kotun aka musu bulala. Kuma a lokacin da aka je appeal court nan, INEC ce ta kai kara, amma lokacin da muka je appeal court, kotu nan a cike cike da shugabannin APC har daga Kano, saboda wataƙila sun wani shiri ne na me suke so a yi, me suke so a yi, ba mu sani ba. Allah ya taimake mu dai, alƙalan nan ne suka ƙara musu bulala, Su gagga musu maganganu cewa ku me ya same ku ne, me interest ɗinku, ga abin da doka ta faɗa an ga muku, mutumin nan ku je ku sa shi, shi ne ɗan takara, babu wani yadda za ku canja shi ya takara, babu wani abin da za ku sa shi karo takara saboda ya bar jam'iyyar nan, constitution na ƙasa ma ya hana shi, shi kuma ya ce ya bar jam'iyyar nan, ba za a yi zama ɗan takara. Ku je ku canja ku sa Sanata Rufa'i Hanga shi ɗan takara. Kaga case judgment bi kenan.
Kotu bi kenan.
Kotu bi kenan na kira ita. Shi kenan ana nan ana nan sai suka ce za su yi appeal su tafi Supreme Court, saboda ina ganin har yanzu cukucukun da suke yi da wani abu da aka tabbata musu ba su gama ba, kuma abin da suke so su kashe su tabbatar da wannan ta faru, wanda ba zai faru ba har abada, har abada ba wanda ya sai canja wannan. Saboda haka ido ya rufe ne. Saboda haka sai na ji an ce jiya ya yi hira yana cewa ai shi da ina jin wanzu an gaya masa cewa ba da za a yi zama sanar ai za a yi zaɓe a ce shi ya ci, kuma zai rubuta ya ce baya so, sai a sake zaɓe, sai an sake zaɓe a Kano Central, saboda shi ne akan abun in an yi za a sake zaɓe. Kamar haka na ji labari ya ce shi ne akai yanzu in ma an yi zaɓe an INEC ba ta yadda ba saboda shi ba ɗan jam'iyya ba ne, sai rubuta ya ce shi baya so, za a sake zaɓe. To wannan ban ga hikima a nan ba. In ma an sake zaɓe, in ma an haka ɗin, wanda ba haka wani ba zai yiwu ba. Ina tabbatar wa jama'a in an zaɓe mutane su fita su zaɓi NNPP, su zaɓi Sanata Rufa'i Hanga, ni ne ɗan takara, duk ƙuri'a da ka saka ni ka sawa. Wannan ana so a kawo da mutane ne don kar su yi zaɓe, su fushi ko su yaga katin zaɓen su ko su ƙona shi ko su ƙi zuwa zaɓe. A je a zaɓi NNPP, a zaɓi Sanata Rufa'i Hanga, ba wanda zai canja wannan sai ikon Allah. Ni ne ko an takara ko su waye, ni ne ɗan takara, ba wani magana. Wannan dokokin suna nan a zaune da gindinsu. Kuma mutane ya kamata su sani an sha yin irin wannan zaɓen bayan wata 2 ma an kotu ta hukunci a zo a mai da mutum kan kujerarsa. Kuma an alƙalanci ɗin nan ko bayan wata 1 ne ko bayan kwana 7 ne ko bayan kwana 10, kai za ka zo ka hau kan kujerarka. Kar a hana ku fitowa ku zaɓe, ku fito ku zaɓe. Ni ne ɗan takara, ni za a sa wa ƙuri'an nan, NNPP za a sa wa ƙuri'an nan, in Allah ya yarda kuma da yadda Allah da ƙarfinsa mu zan ci zaɓe, mu zan maka kujerar nan. Sannan na so mutane su sani wannan abin da suke so ba zai yiwu ba. Kamar yadda suka fito da yanzu suke yi, sun san ba su ci zaɓe ba su yan hamayya. Da haka duk inda muke zuwa suke bin mu suna doke-doke, suna sare-sare. Jiyan nan na je Dawakin Kudu ne ta'aziyya a Tsakuwa, saboda sun kashe mana mutum, sun kashe mana mutum a Kumbotso. So suke tsorata mutane su ki fitowa zaɓe. Saboda an ki fitowa zaɓen nan, ƙuri'an mu ce. Jama'a ku fito zaɓe. Wannan 'yan daba da suke fitawa suna kashe mutane, an shirya maganin su. Za ku ji me zai faru, za ku ga me zai faru. Za a yi maganin su, ka a ji tsoro a fito. Gangami suke su je mazaɓa mazaɓa, unguwa unguwa, su fasa ofisoshinmu, su ƙona ofisoshinmu, su ƙona motocinmu, su ƙona abubuwanmu saboda su tsorata mutane. A fito a yi zaɓe ranar, ba su da damar wannan gangamin. Sannan kuma kowa ya san irin hukumar da aka kawo. Duk senatorial an kawo commissioner of police, an kawo 'yan ma'aikata masu ƙarfi, wanda masu iko, wanda an sa su duk wani wanda ya zo ya daba su harbe shi. Saboda haka mutanen nan za su ga me zai faru. Ba ka a ji tsoro a fito, in Allah ya yarda zaɓe namu ne. Sannan su wannan kuma ƙumbiya ƙumbiyar su, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin.
To amma kamar baka ganin shi.